Mai Tatsi ne dama Kirista ne. Sarkin Kano Sunusi 1954 ya kori Mai Tatsi ne. Daga baya Rimi ya dawo da shi 1979. Shi yasa in kai yaro ne ka ji mu mun haddace waƙa muna matashi. Mun ji mun gani an ce gwamna Mai Tatsi ne. Mun ji mun gani an ce gwamna Mai Tatsi ne. Na yi sallama an ce gwamna Mai Tatsi ne. Duk mun haddace. Ai da Rimi ake lokacin, kai baka sani ba. Ku daina zama ba ku san tarihi ba. Duk abin da kaga yana faruwa yau yana da alaka da jiya. Wa tilkal ayyamu nudawiluha. So ku rinka lura, ku rinka natsuwa. Amma kawai wai ai ayoyi ya zo ya kawo ayoyi, shi aka sauka, wato ai kafiri ne, ba ku buƙata. Annabi ya ce kada fa in samu wani ya kashin gida akan karagashi, ya atihi al'amru min amri, a kawo mishi wani hadisi nawa, mimma amartu bihi, wanda na ba da umarni, au nahaitu anhu, ko kuma ne hani, fa yaqulu, ya ce la nadri, mu ba mu san wani annabi ya ce kaza ba, ma wajadna fi kitabillahi tabana, mu kawai muna bin abin da muka samu a littafin Allah ne. Annabi ya ce kar ka sake ka zama ɗaya daga cikinsu, kar ka sake mu haɗu da kai ranar kiyama a kawo maka hadisi na ka ce kai Ƙur'ani kawai. A wata riwaya wadda ba al'imamu Tirmidhi ya ruwaito ta ba, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama cewa ya ala inni utitul kitaba wa mithlahu ma'ahu. Manzo Allah ya ce an bani Qur'ani an haɗa min da irin shi. Ala inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu, an bani Qur'ani an haɗa mini da irin shi. Ala yushiku rajulun yansani shab'anan ala arikatihi. Manzo Allah ya ce amma duniya za ta rikice, nan gaba za a samu wani ya ci ya ƙoshi ya kashin gida akan gadon shi, ya ƙulu yana cewa alaikum bil qur'an, jama'a ku riƙe Qur'ani, fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluh, abin da kuka gani a Qur'ani halal kawai ku halatta, wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuh, abin da Qur'ani ya ce haramun kawai ku haramta, amma duk abin da ba shi a cikin Alqur'ani kar ku ɗauke shi. Annabi ya ce za a samu haka, ga su nan an samu. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? A cikin wata riwayar har wayo manzon Allah ya ce yushikur rajulu muttakiyan ala arikatihi yuhaddathu bi hadithin min hadisi, nan gaba za a samu wani yana kwance akan karagashi, a zo mishi da hadisi na, fa yaqulu, ya ce bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jalla. Ce kai ba ruwanmu da wani hadisi, mu kawai Qur'ani shine tsakanin mu da ku. Fama wajadna fihi min halalin istahlalna, abin da muka samu halal shi za mu yadda, wa ma wajadna fihi min haramin haramna, haramun da muka samu ita kadai za mu haramta. Ala, annabi ya ce jama'a ku gyara zama, wa inna ma harrama rasulullah sallallahu alaihi wa sallama mithlu ma harrama Allah, duk abin da manzon Allah ya ce haram to irin su ɗaya da abin da Allah ya ce haram. Saboda haka kar ka sake muna karatun sharhu sunna a zo maka da wani abu ka ce to jama'a kun samu wannan a cikin Alkur'ani? Sai a ce kai tsaye ba a samu ba, me kake nufi, ba za a bi wannan ba? Kar ka sake ka fada cikin wannan fitinar.
Nan samarin guda nawa ne, su nawa ne? To sai yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Wasu sai suka ce suna tunanin wa'innan samarin su uku ne, karansu shine na huɗu. An fahimta? Wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Wasu kuma sukan ce su biyar ne, na shidan su shine karansu. Allah ya ce rajiman bil gaibi. Duka wannan suna yin shi ne wato jifa suke cikin gaibi, ma'ana suna kokonto, babu wanda yake da tabbaci a kai, ma'ana ba su da kyakkyawan dalili, wato suna magana ne cikin gaibi, da zato kawai suke magana, amma ba dalilin da ya tabbatar da adadin su suno ne. An fahimta? Sai ce wa yaquluna sab'atuhum wa thaminuhum kalbuhum. Wasun su sukan ce sab'atun su bakwai ne, wa thaminuhum na takwas ɗinsu shine karansu. An fahimta? Sai Allah ya ce kul, ka ce musu ya kai Annabi Muhammad, rabbi a'lamu bi iddatihim, Ubangiji na shi yafi kowa sanin ko su nawa ne. An fahimta? Dan haka mimma wato a'lam bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil, wanda kaɗan ne daga ciki wato suka sani game da adadin nasu.
Fala tumari fihim, kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ka yi jayayya da su Ahlul kitabi, tunda dama suna da ilimi kafin zuwanka, ma'ana tunda su suna da littafi da aka saukar da yake gaya musu al'amuran al'ummomi da dama. So kar ka yi jayayya da Ahlul kitabi game da wannan illa mira'an zahira, sai wani jayayya wanda yake na zahiri, kar a zurfafa a ce jayayyan ta kai makura, a yi jayayyan sama-sama. An fahimta? Wala tastafti fihim minhum ahada, kar ka yadda ka tambayi ɗaya daga cikin Ahlul kitabi ka ce musu wai nawa ne, wato su Ashabul Kahfi mutane nawa ne suka tafi zuwa kogon nan, kar ka yadda ka tambaye su, domin idan ka tambaye su, su ma kansa ba su da dalili kwakwara da yake tabbatar da su nawa ne. An bayanci abin da kyau? To idan muka duba a ayar nan, akwai abu ɗaya da nake so ku lura da shi a jerin ayan tun daga kan irgan uku. Za ku ji Allah ya ce sai yaquluna thalathatun, sai ce me? Rabi'uhum, ko? Sun ce uku ne su, na hudun su shine kare, karansu, ko? Sannan wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, sai wasu suka ce a su biyar ne, karansu shine na nawa? Na shida. Rajiman bilgaibi, magana kawai suke a zato. Wa yaquluna sab'atun, to nan da nake so ku lura da shi, suka ce su samarin su bakwai ne, wa thaminuhum, za ku ga an kawo wani wawun a nan, a bayan dukkaninsu ba a kawo wawun ba. Idan ka duba na farko ya ce sai yaquluna thalathatun, bai ce wa rabi'uhum ba. An fahimta? Kawai cewa yi sai yaquluna thalathatun rabi'uhum, ko? An fahimta? Wa yaquluna khamsatun sadisuhum, bai ce wa sadisuhum ba. Wa yaquluna sab'atun, sai kawo wawun a wajen. Menene hikiman kawo wawun din? Akwai wani ilimi da ake so a bama a wajen. Dan wato dama Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz. Shi wannan Qur'ani Allah ya ce wani littafi ne buwayayyen littafi da ya gagar kowane irin mutum. An fahimta? To shi Qur'ani cike yake da fasaha da balaga da hikima da tsarin zancen da babu wata yare ko kalma ko wani zance da yake kwatankwacinsa. To nan wajen da duk aka jero, amma da aka zo wajen irga ta takwas sai aka ce me? Thaminu wa thaminuhun, sai aka ƙara wawun. To dole ƙaruwan wawun ɗin da akwai saƙon da yake so ya baka. An fahimta? To wani irin saƙo yake so ya ba mu? To malamai sai suka ce abin da yake a tsarin Larabawa idan suna irga, to da sun zo irga na takwas sai su ƙara wawun, wa thaminu. An fahimta? Suka ce dalilin haka shine idan muka koma kaman cikin Suratul Zumar, za mu ji Allah ya amfani da wawun ɗin, shi ma nan ya fitar da wani hikima. An fahimta? Kamar yadda ya ce wasiqal ladzina taqaw rabbahum, ko? Bismillah.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاء
Da ko daga wancan da farkon, wasiqal ladzina kafaru.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Na'am.
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Ila dukhulu.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Wasiqal ladzina taqaw.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Idan ka duba ayar farko, wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara, ko? Allah ya ce za a koro waɗanda suka kafircewa Allah zuwa jahannama suna jama'a jama'a. Hatta iza ja'uha, har sai da in sun zo bakin bodan shiga jahannama, batun ƙofar ta, futihat abwabuwa, tuni an riga an buɗe ƙofa. Idan kuka duba a nan da ya ce futihat, za ku ga ba a kawo wawun ba. Da ya tafi zuwa na aljanna sai ya ce wasiqal ladzina taqaw rabbahum. An fahimta? Za a yi jagoranci wanda suka ji tsoron ubangijinsu ilal jannati, zuwa ga aljanna, zumara, suna jama'a jama'a. Hatta iza ja'uha, har sai sun zo kofan aljanna, Sai ya ce wa futihat, can kuma ya ce futihat, nan kuma ya ce wa futihat. Kun fahimta? Can da ya ce futihat ya nuna kofan aljanna, wato kofan wuta bai kai takwas ba, shi yasa ya ce futihat. Nan kuma da ya ce wa futihat ya nuna kofan aljanna guda takwas ne. Tunda wannan wawu din da ta zo ya nuna irgan da ake yi ake kawo wawun a takwas ake kawo wawun. Nan ko ba a gaya maka kofan aljanna takwas ba ne, zuwan wawun ya tabbatar da kofan aljanna guda nawa ne? To amma duk Qur'ani Allah bai lissafa mana kofan aljanna ba, amma ya ba mu labarin kofan wuta guda nawa ne.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Allah ya ce ita jahannama tana da kofofi guda bakwai, amma Allah bai lissafa cewa aljanna tana da kofofi nawa? Takwas ba. Amma da ya zo a jerin irga sai muka gane cewa wannan irgan na zuwan wawun ya tabbatar da aljanna ƙofar ta guda takwas ne. Shi yasa ya ce wa futihat abwabuha, sai a buɗe duk kofofinta, ya nuna kofan guda nawa ne? Takwas. Dalilin me yasa muka tabbatar da cewa takwas ne? Saboda a cikin suratul kahfin nan an yi amfani da takwas, sai aka ƙara wawun, sai ce wato wasabi wato sai yaquluna wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Suna cewa su bakwai ne, na karansu shine na nawa? Na takwas. Kun gane fa'idan? Kaga ya fitar mana da wani fa'ida a nan na iya tsara zance, wato zance sai alkur'ani mai girma. Shi yasa Allah ya ce wa man ahsanu minallahi qila, wa ya kai Allah gaskiyar zance? An fahimta? To idan muka duba a nan za mu fahimci cewa a nan Allah sai ya hana annabi ya ce kar ka tambaye su, wala tastafti fihim ko ahada, ko kar ka yadda ka nemi fatawa ko kuma ka tambaye su game da adadin mutanen Ashabul Kahfi, dan su ma ba su sani ba. To ya nuna cewa su ahlul kitab.